Ana shirin kuncewa Bana zani a kasuwa, ya saci kuɗin Na Ta'ala. Cizo ya koka da rayuwarsa a Germany. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine ana shirin fa kuncewa Bana zani a kasuwa, inda Horon Zango ya matsa sai ya yi creating, ko kuma mu ce ya ƙirƙiro wani abun da zai jawo rarrabuwan kawuna a masana'antar TikTok, kuma a tona Bana asiri. Lallai Horon Zango ya zargi Bana da sace kuɗin Malam Na Ta'ala da ya siyi mota. To a halin yanzu dai maganganu sun rincaɓe, inda aka ta rikici a masana'antar TikTok ɗin. To sai dai a halin yanzu kuma mutane da dama sun ji ta bakin Bana, inda ya bayyana cewa shi Horon Zango baƙin ciki yake yi da abin da Allah ya yi masa, saboda haka shi ba zai biya ta tasa ba, kuma duk wanda ya ce ya saci kuɗi ƙarya ne. Allah ya ga zuciyarsa ne yasa ya samu wannan mota. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga kaɗan dai daga cikin yadda a ringizon ya fara, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ba na makullin motar nan da ka siya da taimakon da ka nema wa Malam Ta'ala, ka bashi makullin motarsa. Domin taimako ka nema wa Malam Na Ta'ala, duniya ta bashi kuɗi, ka je ka so mota da kuɗinsa. Saboda haka muna baka shawara ka bashi da makullinsa. Kana ƙarya da gwamnatin Borno, kana ƙarya da Kashin Shatima. Duk wasu 'yan social media na Kashin Shatima mun san su, 'yan social media na Zulum mun san su. Ko keke ba taɓa ba su ba, waye kai a cikin 'yan social media Maiduguri za a baka kyautar mota? Kana ƙarya, kana ririta shi, kana gora, kana san shi, kana ƙarya da kuɗin da wannan bawan Allah bashi. Ka ɗauki hankalin mutane ne da kuɗin da Cane bashi, ka kashe masa kuɗin da aka bashi na taimako. 'Yan Najeriya sun bashi taimakon kuɗaɗe don a bashi magani, ka je ka sai mota da kuɗin. Muna kira ka gaggauta kai mishi makullin motarsa. Wallahi wannan motar ba taka ba ne, kuɗin ma Na Ta'ala da ka nemi taimako aka bashi kuɗi, ka buya ka je ka so mota.
To, jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Da farko dai maganar wai a mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da kuma Professor Babagana Umara Zulum ba su sanni ba, ta yaya suka bani mota, na yi ƙarya. Wannan maganar ba da ni kake ba, wannan da Allah kake yi. Wannan straight da Allah kake yi, tunda ni na sani duk abin da ya same ni, mai kyau ko mara kyau, Allah ne, kuma Allah ne bani wannan mota. To ina tunanin in za ka iya yakar Allah, to bismillah. Ɗaya kenan. Na biyu, ka ce Malam Na Ta'ala, kuɗin tallafi da aka ba wa Malam Na Ta'ala da shi na sayi mota, ƙarya nake yi. To ni me ya haɗa ni da kuɗin tallafin Malam Na Ta'ala? Me ya haɗi na da kuɗin tallafin Malam Na Ta'ala? Account number shi fa nake ambata, ba ka ji? Mato na Mato sunana ne, account number Access Bank nawa ne. Duk wanda suke kira na a waya wanda ba su fahimta ba ma, directing ɗinsu nake, nace ku je kan bidiyon, za ku je account number sa. To na me wannan bawan Allah an ya kalau kake? To jama'a, zan faɗi wata magana wacce gaskiya ban so na yi ta ba, kuma kusan sirri ne, amma fa wanda ya ce, wanda ya bani labarin ya ce min idan na ga dama zan iya fitowa media na faɗe shi, saboda kun san duk wani abu da kuka san babban mutum zai faɗe shi. Babban mutum, duk wanda ya kai shekara 60 ai babban mutum ne. To wannan bawan Allah da ya faɗa min babban mutum ne, ya kai shekara 60. Sannan zan fara muku da rantsuwa, idan wannan magana da zan faɗa, idan har ƙarya na yi, Allah Ubangiji, Allah ya sa ibadu da nake yi gaba ɗaya ya zama zero. Allah ya sa ibadan da nake yi ya zama babu. Babban mutum ne ya faɗa min wannan magana akan wannan yaro Usman. Dan ni da na ce ba zan sake kula shi ba, ba zan sake kafe shi ba, ba zan sake yin bidiyo akan shi ba. To amma a yi haƙuri, zan faɗe shi. Kusan dole abubuwan da Usman yake yi, mutane masu hankali za su riƙa tunani, anya wannan ɗan halal ne? Anya wannan aure aka yaka haife shi? To wallahi mutanen da kuke wannan kokon fa ba ƙarya kuka yi ba. Allah, saboda mahaifin wannan yaro Usman wani ne ma, wani memba namu ne ma, dan Kannywood ne. Wallahi dan Kannywood ne, amma baya raye, bai kamata na faɗa ba, tunda shi wannan shi ma idan na ce yau shine baban Usman, shine yayi abin da zai yi da mahaifiyar Usman aka haife shi, kun ga iyayen shi da ƴan uwansa da ƴaƴansa za su tuhume ni, bana so, ba zan ambaci wannan mutumin ba. Amma tabbas mahaifiyar Usman tana sayar musu da irin ina irin waina da kashi ɗin nan, waina mai kashi da kashi take sayarwa, har suka zo suka fara alaka da shi wannan dan Kannywood, Allah ya ji kanshi, wanda bana so na kira sunan shi. So tiriyan tiriyan abu dai aka zo har aka zo aka yi lalata, aka samu cikin wannan yaro Usman.
Har aka haife shi. So kun ga ni yanzu abin da nake magana nan, ku yi haƙuri, za ku ji irin waɗannan maganganu a bakina, amma na rantse da Allah, ga Allah nan, idan ni ne na ƙirƙiro maganan nan na faɗa, Allah ya sa duk ibadan da nake ya zama babu. I repeat, idan sharri ne wa Usman, Allah ya sa ibadun da nake yi kaf su zama babu. Wallahi tallahi, babban mutum ne, reasonable mutum ya faɗa mun, ya bani satan ansa. Kuma wannan magana fa ta daɗe, an daɗe da gaya mun fa, amma ban taɓa kawowa wai na shigo media na tona mar asiri. A to idan ya zama shege yanzu, idan Usman ya zama shege kamar yadda yanzu mutane suke cewa ai dan zina ne, in ba haka ba abubuwan da yake faɗa, yes, of course dan zina ne. Amma idan ni na fito na ce dan zina ne, me riba ta? Babu. Amma na ci karo da bidiyoyin nan nashi da ya mun ne, sai na ga a to ai da na shiga comment, na ga yan comment suna cewa anya wannan dan halak ne. Wallahi to shi yasa na fito na bada wannan satan ansa. Wallahi Usman dan shege ne. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ni dai in kuma ba haka ba ne, to wannan babban mutum da ya gaya min shine ya karya. Kuma wannan mutumin ni na san ba zai min karya ba. Me ya ribar sa? Me ya ribar sa idan ya min karya? Me ya tsakanin sa da Usman? Wallahi babu. So da wannan nake cewa jama'a ku yi haƙuri. Da na ce ba zan sake biye mar ba, amma za ku ga na yi bidiyo. Wannan ita ce, wannan shi da bidiyo na na ƙarshe akan wannan yaro, insha Allah.
Wai har yanzu ba ku raba Malam Na Ta'ala da wannan mayan a wannan asibitin ba? Ai Malam Na Ta'ala ka shiga aku. Tun da ya kyalla ya ga an baka wannan kuɗin, babu shakka in ba raba ku kai ba, ba zai barka ba. Saboda haka muna haskawa iyalan Malam Na Ta'ala, wannan bawan Allah in dai jinyarsa na tashi ne, ina ba ku shawara ku raba shi da wannan. Amma in dai wannan na kusa da shi jinyar
A jama'a, kun san menene tashin hankalin wannan yaron? Ni dai babu famfas a duwawuna. Ni dai ban je na yi wani lalata ba, balle a ce an na je na yi wani abu an bani mota. Halak dina ne wannan, halak malak. Sannan kuma Allah da ya dubi zuciyata na mallake wannan mota. To wannan shine tashin hankalin wannan yaro. Sannan kuma da Allah jama'ar Kannywood, ku yi haƙuri, zan faɗi wata magana da Allah. Kuma ba wai na faɗi wannan magana cikin cin mutunci ba ne, a'a, wallahi tallahi. Da Allah jama'a, na yi bidiyo na faɗa wannan yaron, na gaya muku cewa shege ne, kuma baban yaron nan yana cikin masana'antar Kannywood. Abin da ya sa ban ambaci sunan shi ba, baya raye. Abin da na faɗa kenan daga wata majiya mai ƙarfi. To shin ni fa idan yan comment section, wallahi idan kuna da wayo ma za ku gane waye baban wannan yaron. Bari na ba ku satan ansa. Wannan yaron kun ga yana da kiba aiko, to kuma ganin ba mai kiba ba ne, kawai ka dan rufe idonka kamar kai kallon ka irin kamar ganin ba mai kiba ba ne. Kawai kana yin haka zaka gane waye baban shi. Allah ya samu dace.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Cizo Germany ya koka kan rayuwarsa a Germany, inda wasu 'yan Najeriya ke yi musu kallon su suna jin daɗi, alhali kuma duk fa rayuwar buge-buge ake yi. To a halin yanzu dai wasu abubuwan sun ƙi daɗi ganin yadda abubuwa suka rincaɓe a masana'antar TikTok ɗin. Shi dai Cizo ya fito duniya ya bayyana cewa a rayuwarsa da suke a can fa akwai wahala, su ma ba wai ana jin daɗi ba ne. Sannan kuma dole sai ka san hannunka sannan ka iya rayuwa a gun. Inda mutane suke ganin kamar ai kuɗin banza kawai suke kwasa, alhali kuma ba haka ba ne. Lalle wannan abu sai dai mu ce Allah ya kyauta, ganin yadda abubuwa suka rincaɓe a 'yan kwanan nan a economy, wato tattalin arziki na duniya ya rincaɓe. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu dai za mu ɗauko muku fayafayen bidiyoyin abin da Cizo Germany ya koka, sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa.
Mutane da yawa ba su san halin da muke zama a ƙasashen da muke zama ba. Wani da ya ji an ce ai kana ƙasar waje, to kawai zai ɗauka wata uwa kake samu. Inda mutum zai zo ya ga irin aikin da kake yi, wallahi sai ya tausaya maka. Amma a haka za ka ɗauki kuɗi ka tura ma wani 5,000, wani ka bashi 10,000, wani ka bashi 20,000, wani ka bashi 2,000. Amma a haka za ga mutum ya rena, yana ganin cewa kaman wane zai ɗauki wannan kuɗin ya bani. To inda zai zo ya ga irin aikin da kake a ƙasashen da muke zama, aka ce shi ya zo ya yi, wallahi wani ba zai yi ba. Wallahi kun ji na rantsi da Allah, wani ba zai ba. Ya kamata ku dinga tausaya mana ba. Mu da kuke ga mun bar ƙasashen mu mun tafi wata duniya can neman kuɗi, wallahi inda za ku ga irin sammakon da muke yi, Inda za ku ga irin daren da muke rabawa, inda za ku ga irin artaban da muke, wallahi sai ka tausaya mana. Wani ko yana nan a gaban mamansa, a gaban babansa, ya ci ya sha, kuma ya kwanta ya bacci dare, kuma ya yi duk abin da yake so ya yi. Lokacin sallah na yi, ka tafi masallaci da gudu cikin jam'i kai. Muku a nan wata ran sai dai ka je ka haɗa sallah, wallahi sai dai ka haɗa sallah. Amma kai ko mangariba na yi, dare na yi, mangariba ta yi zaka je kai sallah, isha na yi zaka je kai sallah isharka akan kare. So gaskiya ya kamata mutane ku ringa mana addu'a, kuma ku ringa fa haƙuri fa, ku ringa haƙuri da abin da kuka ga an baka. Duk abin da kaga mutum ya tura ma, to wannan abin fa iya abin da zai iya ma kenan, sai kai haƙuri. Domin na lura idan ka ce zaka biye wa mutane, to billahi lazi la ilaha illa huwa, ko da kuɗinka da ake baka albashinka duka zaka ɗauka ka tura ma wani, wallahi wani sai ya rena kai. In zaka ɗauki kuɗinka ma duka ka raba wa mutane, ka ba wannan, ka ba wannan, sai ka wani ya zage ka ya ce wane wai kallon ni ɗan abin da zai bani, sai ka tona sai wani ya rena. So a dinga mana addu'a, a kuma dinga haƙuri, kuma kai ma kar ka je ka dinga dogara da wani, domin babban kuskuren da zaka yi a rayuwa, ka dogara da wani. Kar ka kuskura ka dogara da wani. Yawa, ka dogara da Allah, ka dogara da Allah, ka dogara da kanka. Domin duk mutumin da ya zuciyar shi ta mutu ya ce wa ya dogara da wane, ai wane yana ƙasar waje, to kana ruwa, wallahi ka kama gaibu, wallahi wallahi ka kama gaibu. A mai shi ɗin wannan bidiyon domin ƴan uwa su gani, domin su ƙara hankalta, domin wani yana nan, ai wane yana ƙasar waje, in ya tura mai kuɗi sai ya rena wai.